الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من صار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu daraja masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Juma'a ce kuma 7 daidai ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijira ta manzonmu daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma cikin baka ranar 7 ne ga watan ainihin uku, wato watan Maris ko March ko kuma Azar a shekara ta ainihin 2025. To kafin mu je ga tafsirin, akwai kila buƙata ta in yi kira a cikin gaggawa zuwa ga duk wanda yake da hali. Masjidin Sahaba na buƙatar samar da kawo abinci na iftar ga 'yan uwa a wannan wuri namu. Don haka in ka ji wannan sanarwa, ya kamata na faɗa a kan mimbari don saƙon ya kai nan ɗin ma zai kai da yardan Allah. Da wanda ke da hali ya sanya mu cikin inda ake kawo mana iftar. Alhamdulillah, kamfanin Buwa ko suna wannan ƙoƙarin, muna kuma godiya, Allah ya ƙara ma arzikin albarka. Saboda lalle muna buƙatar ake kawo mana abincin iftar, domin wanda ya ba mai azumi abinci yana da ladan shi ba tare da ya rage masa ladan komai ba. Haka wannan saƙo ya kai nesa, maza da mata, wannan ba ƙaramin aikin alkhairi ba ne. Allah ya datar da mu. Ina tambayoyin? Sannan kafin tambayoyin, duk shekara dama mukan ce muna da kwamiti na tafsir. To Allah cikin ikonsa ba mu samu mun sanar da kwamitin ba. A yau nake kaddamar da shi wannan kwamiti na tafsiri, wanda aikin shi shine ya taimaka wajen ganin tafsiri ya tafi salin alin, kuma taimaka wajen tsara mai 'yan uwa wajen aje abin hawansu, kuma 'yan agaji ƙwarai suna aikin nan sosai. Allah ya saka musu alkhairi. Sannan kuma abu ne muhimmi, ko da Allah ya kaddara ni bana na yi tafiya misali, to duk wanda zai zo ya tafsirin a bashi da haɗin kan da ya kamata, yadda duk ake da mutum a baya. To shi wannan sabon kwamiti na tafsiri muna da ainihin Dr. Garba mai Al'amin Medical Center a matsayin jagoran shi wannan kwamiti. Allah ya ƙara mai lafiya, ya ba shi kuma taufiƙi wajen ƙoƙarin sauke wannan nauyi, domin aikin alkhairi irin wannan duk mutum zai sha'awa ya jagorance shi a kuma yi da shi. Sannan akwai Alhaji Ali Indabo, yana cikin 'yan kwamitin tafsiri na Masjidin Sahaba, wato a kowane lokaci musamman idan Ramadan ya zo. Sannan akwai Alhaji Na Allah yana ciki. Sannan akwai Alhaji Yunus Ahmad Aslam to a Sudani yana ciki. Sannan kuma akwai shi Aminu Adamu Aliyu a matsayin sakatarinsu. Sauran membobin sunansu da bai zo ba za a sake karawa. Aikinsu dai kenan, za a fito da abin da ake kira terms of reference, amma na faɗi muhimman abubuwa ɗin. Saboda idan shugaban kwamitin tafsiri ce eh ya kamata a tafi wuri kaza, kai tsaye can a yi biyayya. Musulunci shine sarkin tsari, ko mai tafi a tsare yanda ya kamata. Allah ya datar da mu, ya mana muwafaqa. Ina tambayoyin mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yake cewa malam Allah ya ƙara hazaƙa da basira. Malam, an yi huɗuba akan salati, yi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa to malam, idan nace Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ko na ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, idan na yi wannan malam yayi?
To ai huɗubar ba wai ta taƙaita akan salati ba. Na'am, salati ne mana, tunda ai magana aka yi hanyoyi nawa na ambata, wajen biyar ko shida, waɗanda a dalilinsu Allah zai maka salati. To sai muka fara da salatin da Allah da kanshi ya yi ma annabi shi. Muka karanto aya ta 56 a cikin sura 33, suratu Al-Ahzab.
Inda Allah ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wannan ayar da muka janyo kenan. Allah da mala'iku suna ma annabi salati. Magana ba ta wasa bace ko? To ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi salati gare shi, ku kuma roƙi Allah ya aminta shi amintawa. To ban faɗi abubuwa da ke jin Allah ya maka salati. Sahun gaba. Annabi ya ce sallallahu alaihi ya cewa ‘yan sahun gaba Allah na musu salati. Malam, da wanda duk in aka yi sallah ya zauna, kowace sallah kaɗan zauna ko da minti 10 ne, ba da an yi but ka fita ba, in kaɗan zauna kaɗan, to wannan zaman mala'iku kan ce Allahumma ighfir warhamhu, Allah ka yi musu gafara ka yafe musu. Daga ciki akwai kamar da na faɗa, idan ka ga sahu a gaba akwai wuri da ba mutane, kai tattaki ka je ka cike sahun gaba. Daga ciki akwai wato fara sahu ɓangaren dama. Don ya tabbata hadisi mala'iku na yi ma 'yan sahu ɓangaren dama salati, tare da cewa liman bin shi ake, amma sai ka ɗan jirga ɓangaren dama. Wannan na ƙara haske ne kan asalin ƙundun ita tambayar. To amma dangane da tambayar ka, ko za ka iya cewa Allahumma salli ala Muhammadin sayyidina Muhammad sallim? Wasu suna magana cewa kalmar sayyidina bata zo cikin asalin karantarwa. Wasu suka ce to annabi ba shugaba ba ne, dan ya ce ana sayyidu waladi adam, ni ne shugaban duk wani ɗan adam, ko kafiri ne sai dai ya ƙi bisa taurin kai. So a fahimtar mu dan kace sayyidina a nan ba zai zama da wata matsala ba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina tambayar kenan ko? Yawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Allah ya saka da alheri. Allah yake cewa mai azumi idan ya yi amfani da rob, yaya hukuncin azumin?
Rob ko mantaleta ko aboniki, duk abin nan da ake shafawa saboda kawar da raɗaɗi, ko abin nan da ake shaƙa da ake cewa inhaler, ai ba su ɓata azumi. Bi dalil ba abinci ba ne. An gane ko? Wannan amsa kenan a taƙaice. Na ɗauka ko akwai wanda zai tambaya kan hukuncin tara yawo a baki, in ya taru sai mutum ya haɗe. Malamai sun yi magana kan wannan sosai. To amma tunda ba a tambaya ba, ƙila amsa sai daga baya kai. Ko? Eh to, Shekhin Malami Abdulsalam Shuwai'ir cikin fitattun malaman al-fiqh al-muqaran, comparative fiqh, da ya sukuwa a fagen karatu sai yake nuna inda magabata ke cewa ai shi yawu a baka yake. Akwai mutum da baya haɗa yawu? Ai babu shi. Amma matsala ita ce idan ka tara shi a baka ya cika, sannan sai ka haɗe shi. Wasu sun tafi akan azumi ya ɓaci, amma maganar ta yi nauyi. Magana mafi rinjaye azumi bai ɓaci ba. Abinda da ya tabbatar da ɓaci, mutum ya yi kaki na majina ga ta a baka kuma ya sai haɗe. A ga wannan ƙazami ne. To in wannan ne mutum ya yi, to nan azumi ke da matsala. Kamar wanda ya kakaro amai ne da gangar misali. Allah sa dace.
Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Allah ya kiyaye, Allah ya kara kare kuma. Amin. Yake cewa malam, ya halatta na yi addu'a idan na kai wa annabi ziyara a kabarinsa?
Sallallahu alaihi wasallam. Ito idan mutum ya je Madina, Allah ya kai mu.
Amin.
Ina so a sani ziyara Madina na da ladubba. Farko idan mutum zai je Madina ya tsarkake niyya, zai je ne ya kai ziyara masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya kenan. Kuma ana so ya shiga target number 1, shine Babu Salam. Don hatta sunan ƙofar kenan Babu Salam. Titin da ke da alaƙa ma da wato ƙofar ana kiransa Assalam Way a Madina. So ka shiga ainihin masallacin ta wannan gate ɗin cikin ƙasƙantar da kai, Kana mai tunanin zunubanka Allah ya gafarta maka, alkhairi Allah ya baka. Ka shiga kuma da kafar dama, ka ce bismillah wassalat wassalam ala rasulullah, rabbi ighfirli waftahli abwaab rahmatik. Sannan ka yi sallar nafila raka'a biyu, gaisuwar masallaci. Sannan in ka samu dama ka je rauda ka yi nafila. Rauda ga ta tsakanin mimbari da ainihin ɗakin matar shi na Aisha. Ya ce dausayin aljanna ne wurin. Karka so ka ga yadda mutane ke turmutsutsi wurin. Hatta kai yanzu a intanet ma mutum ke application. Saboda jama'a ta yawa. Sai ka yanki abin nan tukun idan ka samu access ta hanyar wata manhaja da suke kira annusu, suna tsare-tsare. Mata akwai nasu lokacin shiga rauda, sai dai ba a ba su dama su je kabari misali na Baqi. Wannan ɗaukan ku daki-daki ne. To sannan sai ka je ka yi gaisuwa a kabarin shi sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan sun rubuta huna assalam ala rasul. A nan ne ake gaisuwa ga manzon Allah. Idan ka kare sai kuma sayyidina wane ne? Abubakar, sannan sai Umar. To tambayar ka, idan mutum ya je me zai ce? Assalamu alaika ya Rasulullah. Ko wannan ka faɗa yayi. Wasu kan ƙara da ashhadu annaka ballagta risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillah haqqa jihadi hatta ataka al-yaqin. Gaisuwa ka zo. To in za ka yi addu'a kuwa, mafi alkhairi ka koma ka juya kalli alƙibla don ka guji birbishin shirka. Kada annabin kake roƙo wanda ya hana wannan. Ya ce Allah kar ka sa kabari na gunki a roƙo. Manta da yan bid'a in sun bid'a su manta da su bid'a ai mai amfanin ta misali. Kai gaisuwa, illa iyaka kana iya tawassuli da wannan ainihin ziyarar da kai, ka fuskanci alƙibla ka roƙi Allah duk albarkatan da kake roƙo na duniya da lafiya. Aka ji tana cewa ya manzon Allah, wallahi na taho da bukatu da yawa, ina roƙon ka kawo su. La yajuz, sai zama ainihin shirk. Wa annal masajid lillahi fala tad'u ma'a Allah. Sannan sai ka sai na Abubakar kai mai, Umar shi ma kai mai. Ibn Umar in yazo yakan ce assalamu alayka ya abati. In yazo gun Sayyidina Umar kenan, ya abati. Yayi mai salami ya ce an ya babana. Na fata an gane ko? Allah ka ba mu ikon zuwa Madina, ka ba mu ikon kiyaye Dubai. Na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Yace tambaya daga ɗalibinka, Allah malam ka taimaka min ƙarin bayani game da kalmar yaƙini a Alƙur'ani.
Kaif yaqini kamar
Yaƙini, yaƙini, yaƙini.
To ai kalmar yaqin da farko tukun yaqini in za mu fassara da Hausa tana nufin sakankancewa. Ina da yaqini wani musulmi ne. Misali, ina da yaqini wani ɗalibi ne. Wanda kake nufi ne? Yawa ina ma'ana kar kai shakka. Yaqini wani abu ne da ke zama a zuci wanda ke haifar da amincewa. To ya kasu gida uku. Akwai ilmul yaqin, ko ba haka ba? Ina ne inda Allah ya ce ilmul yaqin? Zuwa takafur, ina daidai wurin? Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. To kaga na farko kenan. Ilmal yaqin, misali idan ka ce kundila a Kano take, to ai wannan yaqini ne. Wanda bai taɓa sanin kundila ba yana da ilimin haka, to wannan ilimin da yake da shi cewa a Kano take, wannan ana kiran shi ilmul yaqin. Amma rannan sai Allah ya kawo shi Kano, zai je Maiduguri, sai bi tana aka ce to kaga unguwar kundila ke, wannan ana kiransa ko mai ainul yaqin. Ran da ya zauna a unguwar nan ya zama haqqul yaqin. Kun gane? To kaga 'Yan wuta, a'udhu billah, za a tambaye su a ce ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmin hatta atana al-yaqin. To nan wani yaqini ne? Za a tambaye su me shigar da ku wuta? Sai wallahi ba ma sallah, ba ma ciyar da abinci, muna kutsawa cikin barna, shine na khudmu alkhair, kuma kiyama mun ce ƙarya ce. Sai suka ce muna kan wannan hali hatta atanal, har yaqini ya zo mana. To yaqini ana mutuwa ake nufi. Dan yaqini mutuwa ita ce kankat. To wannan yaqini a cikin suratul muddathir a nan wurin take da yaqini da ke cikin suratu al-hijr aya 99, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Bauta ma Allah har yaqini zo maka. An gane ko? Sannan kuma akwai kuma ɗaya yaqini a cikin sura mai lamba 56, suratul waqi'a. Ne Allah ya ce a ƙarƙashin ta, mai Allah ta'ala ya ce inna hadha lahu haqqul yaqin fasabbih kal ard. Wannan yaqinin ba ana nufin mutuwa ba ne. Kenan yaqini na da ainihin matakai uku. Akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. To ita mutuwa ita ce mai haqqul yaqin. Eh wallah. Saboda mutuwa labarin da kake ji muke ji, muna da ilimi. Wanda zai mutu ka gan shi, ainul yaqin. Ran da ta zo kan mutum, haqqul yaqin. Allah ka ba mu sa'a. Shikenan, Allah ya samu dace. Malam, bismillah, iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. الآية da ita ce aya mai lamba 54 cikin wannan sura mai lamba 7. Allah ta'ala ya ce inna rabbakumullahu, lalle Ubangijinku fa shine Allah, allazi wanda khalaqa as-samawati ya halicci sammai, wal arda da ƙasa, fi sittati ayyamin cikin kwanaki 6, thumma stawa 'ala al-arsh, sannan Allah ya daidaita akan gadon al'arshi, daidaituwa wadda ta dace da girman shi da burunƙasar matsayin shi, wanda babu takyifi da ta'tili da kaza kaza misali. Araftum? Alistiwa ba ainihin istaula ba ne. Masu fasara istiwa'i da cewa wai istawa bashirun alal iraqi min ghairi saifin wala damin muhraqi, wannan fasara ce ta bid'a, ba haka ba ne. Alistiwa an tambayi imamuna Malik, aka ce menene alistiwa? Yace eh, daidaituwa. Ya yi ma'alum kowa ya sani. Ka zauna a kujera, eh, ka daidaita, ina daidaita. Ka zauna a mota, ka ji daidai, eh, in dai wannan daidaito mun san shi, amma na Ubangiji ba mu sani ba. Imani da shi wajibi ne. Tambayar kwakwa bid'a ne, sai ce ku fitar da shi, ina jin dan bid'a ne. Akhriju. Lokacin ba sa tolerating bid'a. Imam Al-Albani ke cewa yanzu inda wani zai faɗi irin wannan magana, mutum ya zo da irin ya ce akhriju, sai shi baka da hikima. Shugaban masu hikima kuma abin da yake saboda toshe ƙofar kada kawo mu addini wasa. Araftum? Saboda Allah shine wanda ya halicci sama da ƙasa a cikin kwanaki 6, ya kuma daidaita alal arsh istiwa'an yaliqu bi jalalihi Wa 'azamati sultanihi jalla fi ula. Yughshi al-layla an-nahar. Allah shine wanda yughshi al-layla, ka duba maf'uli ne guda biyu, domin gasha ya gashi, wato kace yughashi ko yughshi, aghsha yughshi. Allah shine wanda yake lulluɓe dare da rana. Yughshi al-layla an-nahar, dare na nan sai Allah ya kawo yini, sai yinin ya kore ranar, ka nemi duhu ka rasa. Kenan kaga Allah ya rufe dare a dalilin kawo rana, haka ita ma ranar. Shine inna fi ikhtilafil layli wan nahar, sabanin dare da wake wannan ya tulubuhu hathitha, sai ka iske daren na farautar yini cikin sauri. Yanzu misali a yini muke ko dare? To amma hasken da muke da shi wajajen ƙarfe 12 na rana akwai shi yanzu? To menene ke farautan ita ranar yanzu? Shine ya tulubuhu hathitha. Kamar da ce kai rana lokacin ka yi tashi ka bani ba, kuma tun da ka zo duniya haka wannan tsarin ne. Ka taɓa ganin canji? Ya Allah, ayar na jan hankalinmu ne mu ƙara saduda game da sha'anin Ubangiji. Aya ce, inda ɗan adam za a bar shi da wannan tsarin, ai da an rikice. Baka taɓa samun ranar da za a ce yau ba a samu rana ba, ba a samu yini ba. Ya tulubuhu hathitha, ainihin daren na farautar ranar cikin gaggawa, haka ita ma ranar ke farautar dare, kowanne da lokacin. An gane ko? La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala sabiqan wa kullun fi falakin yasbahun. Kowa a cikin ainihin orbit din shi ke tafi. Ka fahimci a dunkule ma'anar ainihin aya din. Wannan shine malamai ke cewa wato al-istidlalu bil ayatil kauniyya li tahqiq al-iman bil ayati ash-shar'iyya. Mutum ya kalli ayoyi na halitta saboda ƙarfafa ainihin ayoyi da ke haɓaka imani a cikin zuciyar mutum. Sannan kuma sai Allah ta'ala ce mai washamsa wal qamara musakhkharatin bi amrihi. Ga rana ga wata dukkaninsu Allah da kuma taurari ko musakhkharatin horarru ne, mana Allah ya hore su daga sakhara yusakhiru taskhira. Rana da wata, ita rana dalilin rana ce, wata dalilin dare ne. Me ma'anar wannan Hausar? Rana da ke samaniya ita ce adireshin rana, rana irin ta yini. Domin kakan yi itilakin kalmar rana, amma kana nufin rana ne ta yini, ba rana mai haske a sama ba. Kakan ce yau da rana ka zo. Ranar sama ko ranar sati? Ranar sati. Ranar Asabar muka ɗauki azumin bana. Haka aka yi? Ranar Litinin muka ɗauki azumin 2024. Ku tuna 11 ga March. To kaga misali rana a nan duk Bahaushe ya fahimci ba kana nufin rana, amma ita ranar ita ce dalilin rana kuma ai. Kun gane Hausar ko? Ranar samaniya mai ƙyallarawa da haskakawa ita ce adireshin rana, dan babu ita sa shiga cikin duhu. To shi kuma wata shine dalilin madalla. Dukkaninsu kuma wa kullum fi falakin yasbahun. Kowanne yana da ainihin gidansa da yake ninkaya. Wannan zai kai mu ga magana shin wanne ne ke riga wani, dare ne ko rana ke riga wani? Wannan kuma fili ne na an tattaunawa mai faɗin gaske wanda ƙila zai ɗince mu lokaci. Tayyib. Saboda haka Allah ya hore rana da wata wan nujuma musakhkhara. An gane? Ga kuma ainihin taurari waɗanda suke an hore su. An-nujum jirmun min al-ajram as-sama'iyya. Suna cikin abin da suke kira celestial bodies, celestial karikitai na samaniya. Taurari na da aiki iri uku. Taurari aikinsu na farko yi ma samaniya Ado. Walaqad zayyana as-sama'a ad-dunya bimasabih. Kenan beautification yi masa samaniya. Sannan waja'alnaha rujuman lishayatin. Aikin sa na biyu, akan jefi miyagun shedanu da su. An gane ko? Yadda aljanu suke faɗi. Yajillahu shihabar rasada shine bantarma, wannan abin da ake kira comet, tauraruwa mai jela. Sannan daga cikin aikin tauraro ko taurari na uku shine me? Wa bin najmi hum yahtadun. Daidai wurin idan mutum ya san ilimin taurari, ba wai astrology ba, astronomy, mai jam'in umuru. Akwai amru mai jam'in awamiru. Misali idan ka ce ja'a amrul amiri an nakhruja ila al-bustan, amri na sarki ya zo akan duk mu je gona. To kalmar amr a nan yana nufin menene? Command. To menene jam'in command? Amru, sai ka ce awamir. To amma na ce nuzul ma min as-sama amru min umurillah, zai ɗauki biyu daga cikin al'amuran Ubangiji ne. Wannan jam'in sa shine umuru. A lokaci guda kuma amru, domin Allah ne ba da umarnin ruwan ya sauko ai. Arabtum? To a nan da Allah ta'ala ce da rana da wata da su dukkan su an hore su da amr, da amri na Ubangiji, umarninsa ne, domin cewa kun fakan. Saboda haka umarni Allah ya ba rana da wata da taurari, domin su ma kayan halittar Ubangiji ne, ƙarƙashin mulkinsa da kuma sai tsara ɗin shi ne suke juya komai da komai. Ina fata kun fahimta. Ala faɗa kika ji, ala faɗa kika ji, ma'ana ku saurara. Suka ce ala harfu tambayi, lahul khalqu wal amru, halitta dai ta Allah ce, umarni na Allah ne, ma'ana shi ke da halitta. Lahu aljar wal majrur, an gane ko? Wannan ainihin ha'un ha babba ɗin nan fi mahallin jar bil idmar, domin kuwa taqdirin shi ala lillahi al khalq. Kenan wannan haƙuri na wakiltan wato sunan Allah ne, dan ya ce lahu. To ita wannan lamun tana me take fa'idantarwa? Lamul ikhtisas ne ko lamul milk? Dukkaninsu. Yani Allah huwal mukhtas bil khalq wal amr. Allah shine wanda yake banta da yayi halitta da kuma umarni. To amma a Arabiya idan nace khalaqan najjaru al-mindadata ko khalaqan najjaru al-kursiyya, an yi daidai? Kafinta ya halicci kujera, ya halatta? Ya halatta. Ya halatta. To amma wani irin halitta ne? Ai ba irin na Allah ba ne. Domin haƙiƙanin halitta na Ubangiji shine al-ijadu min al-adam, samarwa daga rashi. Saboda haka idan ka ce ainihin kafinta khalaqan najasa, mutum na ai lugha ka faɗa kawai. Domin ita bishiyar da shi kafinta ya sassaƙo, wa ya halice ta? Ruwan da ya sauko bishiyar ta sha ta girma, wa ya saukar? ‘Yan ilimin botany sukan ce photosynthesis, ko ba haka ba, inda wato shuka ke producing abin ta hanyar chlorophyll. Shin wannan abincin a photosynthesis, wane ne ya haifar da ilimin photosynthesis kuma menene misali? Wane ne? A shi kenan ko ka ce annajar khalaqal kursi, wannan kawai abu ne ka faɗe shi ramzi, amma haƙiƙanin halitta ala lahul khalqu wal amr, haƙiƙanin halitta na Allah ne. Araftum? Haka kuma umarni, wanda umarnin shi dole ne a bi, ko an ƙi ko an so, ai sai Allah ya umarnin nan, ko dai wanda Allah ta'ala ce yi kaza, wanda ya ƙi shi kenan ya kafirce ma umarnin, ko kuma a umarnin shi na nan na yawo a jikinka, dole ka bi. Duk kafircin kafiri dole ya bacci. To umarnin waye bacci? Ya ƙi mana. Duk kafircin kafiri sai ya ji yunwa. Waye halicci yunwa?
Wa ya aiko ta? Ɗaya daga cikin sojojin Ubangiji. So ka fahimci umarnin Ubangiji abu ne mai matuƙar faɗin gaske. Ko kafiri kafir zai ga cewa dole yana bin dokar Ubangiji. Yau bishiya ma idan Allah ya koro iska kaga tana rangaji, yanda mawaƙi ke cewa wani tazzukal aghsani ma saratibuha, in ji mai Alfazazi. Ya'ani sai ka iske bishiya tana rangaji a dalilin iska Allah ya koro ta. Malam, ala lahul khalq wal amr, ku tsaya ku je, halitta tashi ce, wal amr cikakken umarni na shi. Can sai bacci ya ɗauke, umarnin Ubangiji dokarsa ce. Can sai ka je mu, can sai ka je ka da lafiya, can ka ji baka da lafiya. Duk ɗan adam zai gamu da abu takwas a rayuwar nan, kowaye duk suna cikin al'amur na Ubangiji. Thamaniyatun tajri ala nasi kullihim wala budda lil insani yalqa thamaniya sururun wa huznun wa ijtima'un wa menene wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqumun wa afiya. Duk mutum sai ya gamu da abu takwas a rayuwa: farin ciki, bakin ciki, haɗuwa, rabuwa, ƙunci, sauƙi, lafiya, ciwo. Haka rayuwar take. Duk sun shiga ƙarƙashin ala lahul khalqu wal amr. Kuna fahimtar saƙon da kyau? Bari ba da wani misali kafin mu ɗora gaba. Don Allah, me yasa idan mutum ya mutu, shin mutum yana da rai ne ya fi nauyi ko yana gawa ne ya fi nauyi? Yana gawa? Wannan ya tabbata a kimiyyance? To me yasa idan ya mutu misali yake kuma tasowa a sama kuma ga nauyi, amma ƙwandala ita kuma sai ta nutse ba ta tasowa? Wannan abin tambaya ne kawai gwari-gwari, la'alla masana sun suka san zurfin aure misali. Kawai saƙon da nake nema a wurin kawai ka bar shi tsarin halittar Allah ne. Duk wani analysis ɗinka duk ka ƙare, sirrin na gun mai duka. Sallama ma Allah kan ikonsa zama lafiya. In ka ce za ka bi kwakwa, Galileo na Galilei iya tsaye shi ya kawo masa. Ala, ku tsaya, lahul khalq wal amr. Allah shi ke da wato ainihin halitta da kuma ainihin mai ba da umarni. Tabarakallahu rabbul alamin. Allah ubangijin halitta tabaraka, suka ce tabaraka dama sultanuhu wa azuma sha'anuhu wa takathar khairat. Haka malamai suka fassara mana tun aso, ma'ana Ubangiji albarkarsa ta yawaita, alkhairansa babu iyaka. Jalla fi ula. Aya ta gaba.
ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku roki Ubangijinku tadarruan, hadha halun min ud'u. Ku roki Ubangiji tadarruan, kuna masu kankan da kai, wa khufiya, ba sai kun yi kwakwazo kun yi hargowa ba, a yana jin shine khufiya. Umar ya ce innaka la tad'u asam, ya Allah, kai ba kana kiran kurma ba ne. To shine zaka yi mamaki ka ga misali mutum an je harami ka ga wani yana ta hargowa, ya Ubangiji wallahi na zo, ya akhil karim, Allah ya ji ka. Ku roki Ubangijinku tadarruan, kuna masu kaskantar da kai, wa khufiya, ku sassauta muryarku. Iznada rabbuhu nida'an khafiya. Khufiyatan kuma zai ɗauka cikin dare ka tashi kana hawaye sharkaba sharkaba, kana kukan zunubanka, kana kwaɗayin rahamar Ubangijinka, kana tsoron makomarka ɗan za ka yi bankwana da duniya a kai ka ɗakin tsoro. To daga wannan aya tana karantar da mu wato salo da tsari ne. Innahu, shi Ubangiji, la yuhibbul mu'tadin, baya son ɗan shishigi. Yana daga cikin shishigi a addu'a Ka roki abin da ka san Allah ba zai baka ba. Kila ka ce a akwai abin da Allah bayan ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir, sai muka ce amma ka fahimci abin da ake nufi. Yanzu ka roki Allah ka ce kana son ka zama samaniya, to zama samaniya ba shay'un ba, to ya ce kuma ala kulli shay, sai ka roki wannan. Kaga wannan shirme ne. Ka ma kai ta gani sa zaka je ƙasar Inyamurai ka ce kana son ka zama Obi of Onitsha, ka je mana in so ka ce wallahu ala kulli shay'in qadir, ka gan zaka samu. Kai ma yi nisa, sarautar Kano zaka samu, kai dan sarauta ne. Ashe ba a shishigi cikin addu'a. Ka ma yi nisa, ka je gidan mai ana ba da mai a filling station, ga kuɗi baka da mai, kuma sai ka zaro sallaya ka dinga ce ya Ubangiji ina son mota ta cika da mai, ba na je ba a haka ya halka. Saboda haka kar ku yi shishigi cikin. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ji ɗan shi yana cewa ya Ubangiji ina roƙonka koriyar katanga ta ɓangaren dama in an zo shiga aljanna. Ya ce ka je ka gani ne? Sai ce roƙi Allah aljanna in u'titaha u'titaha bima fiha wasta'id billahi minan nar innaka in u'idta minha u'idta na'am minha wa bi kulli ma fiha. So kar kai shishigi sa ya daga cikin shishigi a cikin addu'a ka ce ne na yi na yi na yi ban samu biyan buƙata ba na haƙura. Ba a haka. Kar ka yi ma Allah wannan mummunan zato. Ko ka iske mutum ya saki hanyoyi na addu'a ya kama ya rauhanai, wannan bata ne. Rauhani me zai iya maka? Ai kafirci ne da sauransu misali. Allah ka taimake mu wajen kiyaye ladubba na addu'a. Aya ta gaba.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kada ku kar ku ke yin barna, ko ka ce kar ku yi barna a ban ƙasa bayan an gyatta ta. An yi jihadi komai ya tabbata, shari'a ta kankama, to kar ku yi barna a bayan ƙasa. An gane ko? Wannan ana nuna mana ayyuka na ta'asa da ta'addanci Allah baya son haka. Bayan an riga an gyara ta. Wad'uhu khawfan wa tama'a, ku ci gaba da roƙon Allah kuna bauta mai cikin tsoron azaba da kuma kwaɗayin rahamar shi. Wannan hali ne na annaba, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una na raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Zaka roki Allah bainal khawfi war raja. Sannan ku sani inna rahmatullahi, rahmar Allah qaribun minal muhsinin, kusa take da masu kyautatawa. Menene kyautatawa? Ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi, saboda fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani wanda ke da cikakken ihsani zai yi ibada ne kamar gashi kuru-kuru Allah na kallon shi. Ina ci gaba.
وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك يخرج الموتى لعلكم تذكرون. كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Wa huwa alladhi yursilu riyah, Allah shine wanda yake aiko da iska. Ar-riyah da ar-rih da bambanci. Rih iska mai kadawa mai cike da bala'i. Arsalna alaihim rihan sarsara, iskar da aka aika ma adawa kenan. Amma ar-riyah takan taho da alkhairi. Dalilin wannan aya, Allah shine wanda yake aiko da ar-riyah, iska, Misali, ba za ka ce storm ba ko tornado, la, sai dai ka ce wind. Kun gane ko?
Na'am.
Allah shi ke aiko da ainihin iska, bushran, a wata ƙira'a nushran, wanda take bishara baina yaday rahmati, dab da saukan ruwa. Kakanninmu a ƙauye ai da an ga ce kai ku je ku kwashe shanya, ga iska na kaɗawa. Baya faruwa? Saboda ana sa ran saukan ruwa. To wannan Allah ce ni nake aiko da wannan iska saboda a yi muku bisharan rahama za ta sauko. Shine ruwan sama. Allah da ikonsa mana hatta dabbobi sai ga sun nemi gullabewa. Allahu akbar. Eh, shine allazi a'ta kulli shay'in khalqahu thumma hada. Kowace halitta an bata mechanism na halittanta, sannan aka shirya da ita. To Allah shine wanda yake aiko da iska dab da saukar rahamashi, hatta idza aqallat sahaban thiqalan, har lokacin da ita iska din aqallat ta kunsu, ko ka ce ta cire, ta cire wato giragizai masu nauyi. Za ka iske iska na zuwa nan nan, ka dinga kallon samaniya, sai ka ga wato ainihin cincirindo na hadari wuri guda. To a dalilin korowar iskar ne shine suke cewa how clouds are formed. To Qur'ani ya riga gaya mana yanda ake yin girgije. Karanta wannan sura din. Allah ne ya koro wannan iska ta haɗan, sai ka iske giragizai sun haɗu, kuma sai ka iske wannan iska ita take ma wato girgijen barbara, sai ta cika da ruwa. Shi suke kira fecundity. An gane ko? Shi ne wa arsalna lawaqiha kenan a wata aya. Al-lawaqiha iskar da ke barbarantar girgije dan ya cika da ruwa sai ya yi nauyi, sai Allah ce to calm down, zubar da ruwan nan a wuri kaza lita kaza. Kuma wallahi girgijen ba zai saki ruwa sama da miƙidarin litan da ake buƙata. Ba mutanen Kano lita kaza, Katsina kaza. Kullum duk shekara wannan aya na maimaituwa. Amma ɗan adam ba za ka sado da ba? To sai kafiri sai ga ai shi yake yi, sai shiga girman kai. Shi yasa inda za ka karanta kimiyya kana da Ƙur'ani ana maka kyakkyawan fata, imaninka zai ƙara haɓaka. Saboda ba abin da za a faɗa a kimiyyance face Ƙur'ani ya riga ya ƙare maka. Aina tibyanan likulli shay. Araftum? Da haka yani Allah shine yake wannan duka. Sannan kuma fa anzalna bihi alma, sai muka saukar da ruwa bihi da shi, shine sahaban thiqala. Ina da wannan girgije din wanda yake mai nauyi, sai muka saukar da ruwa da shi. Fa akhrajna bihi min kulli thamarat, kaga bihi biyu ta mamaye. Sai muka fitar da dukkanin dangi na 'ya'yan ice bihi da shi. Nan me ake nufi? Ruwa. Haka ne? Ruwan sama shi ke shayar da shuka har shukan ta fito, ta yi yabanya, ta yi liblibniya, har a yi farin ciki a kai gajalle na girbi. To ganin ruwa ne ya shayar, shi yasa idan ka tashi ba da zakka aka ce idan ka noma abin da ya kai ausuki 5, shine tiya 300 na masara, na shinkafa, na acca, na kaza kaza. In ya kai tiya 300, tunda ruwan sama ne ya shayar, to sai ka kasa shi gida 10, sai ka ba da tiya nawa? 30. Saboda 30 ta shiga 300 sau 10 ne, kuma 10 into 330 ne. Wannan shi ake kira ushiri. Wannan na faɗaɗa ne saboda wato masu fidda zakan hatsi kusan abin da ba magana kowai dami ko buhu ba da lalla, saboda dami kan bambanta daga manomi wani zuwa wani. Mu koma zuwa ga ma'auni da annabi shine babu zakka in hatsi bai kai ausuki 5 ba. To duk ausuki ɗaya zai baka sa'i 60, 60 sau 5 300.
Saboda in ruwan sama ne, to sai ka ba da ainihin tiya 30, domin shine 1 over 10 nashi. Idan ko misali wahalar ka ne a dalilin jigo da ban ruwa, wannan 30 sai ka raba gida biyu, shine nisful ushur. Mun ambaci wannan ne saboda nan Allah ta'ala ya ambaci ainihin masaukar da ruwa, da shi muka fitar da dukkanin 'ya'yan icce. An gane? Kazalika nukhrijul mauta. Yanda aka jefa iri a ban ƙasa, aka ja garma aka rufe iri, ko can kuma ya kumbura ya fito, Allah ce to haka muka fita, haka muke fitar da matattu daga kabarinsa. Allahu akbar. Ku kalli misali, ku kalli comparison din. Haka muke fitar da gawawwaki ai. Shi yasa a wata aya Allah ya daidaita mu da shuka, ya ce wallahu ambatakum minal ardi nabata. Allah shine wanda ambatakum, ya tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa, daga ambata yumbitu imbata. Mun zama ɗaya da vegetable kingdom, yanda ake sa masara iri, gero iri, kaza kaza iri, ya kumbura ya fitar. Haka ɗan adam ya kumburewa bayan mutuwa, can kuma sai a fitar da shi. To ya ce haka muke fitar da matattu, yanda muka fitar da shuka daga ƙarƙashin ƙasa zuwa duniyar samuwa har a amfana. Muna haka ne la'allakum tadhakkarun, ko za ku wa'aztu. Allahumma ij'alna minal mutadhakkirin. Aya ta gaba in muna da sauran lokaci. Na'am.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. الآية. Allah ya ce ƙasa mai rai, at-tayyib ƙasa mai kyau, ƙasa lafiyayya, ƙasa mai albarka. To ita wannan ƙasar ya kharju nabatuhu bi idni rabbih, shukar wannan ƙasar kan fito a matsayin mai kyau saboda ƙasar mai kyau ce. Ku gane magana? Idan aka ce ƙasa ta zama wadda take uncultivable, ba za ka iya cultivating ɗinta ba misali. Masana harkar ƙasa sun zama ƙasar nan sai su ce da ke wannan ƙasa ai ba ta da wato yabanya, ba za ta samar da yabanya mai kyau ba. Shi yasa in za ka yi noma, ka tambayi baturen aikin gona, agricultural scientist misali, za su baka labari ga irin shukar da ya kamata, ga kaza kaza, har a zaɓa maka ainihin ƙasa mai kyau, yanayi mai kyau. To nan Allah na cewa da mu wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih. Ƙasa lafiyayya, kirkantatta, mai daɗi takan ba da ainihin wato shuka mai kyau. To wannan haka ma ɗan adam, mace nagartacciya ana sa rai ta samar da 'ya'ya nagartattu. Babu laifi ka kawo na aya. Allah ya ce wal baladu tayyibu yakhruju bi idni rabbih. Idan ku misali lalatacciya ce, to akwai jin tsoro ɗanta ya zamanto lalatacce. Eh, tare da wallahu ala kulli shay'in qadir. Akan samu lalatacce hafi na kirki, na kirki lalatacce. Amma generally abin da ke faruwa shi yasa aka ce in ka tashi aure ka nemo saliha, ke ma ke nemo salihi. Saboda wannan aya tana da ma'ana da yawa. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Wallazi khabutha, ƙasar da ta lalace ba ta da kyau, to ai ba ta samar da komai illa nakida, sai shuka mara yabanya, gudarariya, ma'ana mara amfani. Haka misali idan mutum ya auro, masha Allah, lalatacciya, abin da zai faru kenan. Allah ya sa an gane saƙon ayar da kyau. Sai Allah ta'ala ya ce me? Kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Haka muke bayanin ayoyin mu daki daki ga mutanen da ke godewa Allah. Ashkuru da alhamdu da bambanci. Alhamdu yawanci godiya ta harshe, amma ashkuru godiya ta harshe da kuma aiki.
Dan ya ce i'malu ala Dawud shukra, a gani i'malu wa qalil ma shakur, ku yi aiki ya ku iyalan gidan Dawud kuna masu godewa. Idan ka ci abinci ka ƙoshi sai ka je ka bauta wa Allah, to kai shukur. In ya ci abinci je gidan wasa da wargi, to ya butulce mu ne shukur. Saboda haka muke bayanin ayoyinmu, ji Allah, da fata za ku gode mai. Muna da lokaci? To, aya ta gaba.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Laqad arsalna nuhan ila qaumihi, tabbas mun aika, ko ka ce mun aiki, Hausa ce. Dan ka ce mun aika to kana nufin gaya kenan. An gane ko? Mun aika da Nuhu zuwa ga mutanensa. Mun aiki ba lallai ba ne a ka'idar Hausa orthography ya fa'idantar da gaya. An gane? Yawa. Mun aika da annabi Nuhu zuwa ga mutanen shi, ko mun aiki Nuhu zuwa ga mutanen shi. Da za su shiga Hausa, amma na muku bayanin ƙa'ida ne kawai. Zuwa ga mutanen shi, qala ya qaumi ibudullah. Kuma ku fahimci hikimar Qur'ani har yau. Duk annabin da aka ce ila qaumihi, to annabin yana da dangantaka ta fuskar uba a yankin. Amma ba taɓa ce da annabi Isa ila qaumi, sai da ce ila bani Isra'il, saboda ba shi da ainihin mahaifi ai biological. Amma Musa ila, wani daga cikin hikimar Qur'ani, saboda annabi Isa ɗan na Maryam ai baka cewa ne mahaifin shi, shi lamarinsa kun fayakun ne kawai, ikon Ubangiji ne, kuma ba sabon Allah ba ne, lalala abadan. Saboda shi akan danganta shi zuwa ga mahaifiyar shi. Amma sauran annaba sa ce ila qaumihi, ila qaumi, saboda alqaum su ne community wanda kake da uba, kana da ainihin wato paternity ba maternity ba a ɓangaren sa misali. A fahimtum? Saboda haka Allah ya ce mun aika da annabi Nuh. Kuma kalmar Nuh, na'am, annabi ne. In ka koma Arabiya, annabawan da sunansu ake mali irabi guda nawa ne? 25? La. In ba ku misali daki-daki? Misali idan ka ce qala Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, arsalallahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, inni amantu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kaga dun dan din, Muhammadun Muhammadun, wannan shine ne li'irabi. Qala Nuhun, arsalallahu Nuhan alayhi salatu wassalam, wa ila Nuhin, hun han hin. To annabawan da sunan su ke ɗaukan wannan salon suno ne? Su ne waɗanne? Ina taɓa gaya muku ko me formula ɗin? Sun shamla, sun shamla, sadun, nunun, shinun, mimun, lamun, haniku, ha, ha, so shida. Waɗannan su ne suke iya ɗaukan wannan, amma duk sauran suna annabawa ba a lira. Misali ba za ka ce ƙala musu, ba faɗa ka. Zahabtu ila musi, Musa Musa ce, ƙala Musa, arsalallahu Musa ila Musa. Mabni ne, ba mu'arabi ba. To sunayen larab annabawa da ake musu larabi su guda shida. Na farko akwai Sad, Salihu shine Sad. Qala Salihu, arsalallahu Salihan ila Salihin. Sai Nun, Nuh shine Sun. Sai Shinun, Shu'aib, ana masa lirabi. Mimun, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Shamla. Lamun, Lut. Ha'un, Hud. Sai ka tara ka ce sun shamla.
To la'ala in lokaci yayi ko? To sai mu tsaya, sai mu tashi akan kissar Annabi Nuhu da idan Allah babu laifi mu ji ina ne yayi da'awar shi, shekaru nawa yayi, sau nawa Allah ya ambace shi a Qur'ani. Allah ya sadar da mu zuwa ga alkhairin shi. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal mu'minin wansur ibadakal mu'minin ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna min utaqa'i shahr Ramadan. اللهم تقبل صيامنا وتقبل قيامنا وتقبل ركوعنا يا رب العالمين. اللهم من على شباب المسلمين بالهداية واجعلهم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.